To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina so zan yi magana akan wannan mutumin da ko gan shi a kusa da ni, gashi nan, Mubarak Bala sunan shi ko? To wannan na san da dama mutane sun san shi, a baya na yi bidiyo, to kuma zan ƙara yin bidiyo yau akan shi. Wannan mutumin da kuke ganin shi shine wanda ya zagi manzon Allah, yake kama sunan manzon Allah yake zagi, yake kama sunan Allah yake zagi, ya yarda ya ce ba Allah. To kwanakin baya ana ta kotu, ana ta je ka dawo, je ka dawo, to yanzu fa an yanke mai hukunci. Dalilin da yasa ne wannan bidiyon, ina so in jinjina ma waɗanda suka yanke mai hukunci, duk da cewa ba hukuncin da Allah ya ce a mai ba, ba shi aka mai ba, domin musulmi ne, iyayensa musulmai ne gaba da baya, amma ya yarda ya zagi manzon Allah ya da sauransu. So wanda suka yanke mai hukunci, kun yi ƙoƙari, ai dai ko dai ba laifi, an dai an dan murza dai, duk da cewa ba abin da Allah ya ce a mai ba ne ba. To ina son amfani da wannan daman mu yi kira ga gwamnati da na yanzu da wanda za su zo nan gaba. Rashin yanke hukunci ya sa kuka ga mutane suna ta aikata kashe-kashe, wulaƙanta mutane, cin mutuncin addinin musulunci da sauransu, duka rashin hukunci ne. Idan ba a hukunci, ya za a yi wani ya gani har ya ɗauki izina? Ba za yi ba. Eh, to kun gani lauyoyi da suke kare wannan sun rasa ta ina za su kare shi. Allah ba zalimin bawan shi ba ne ba. Suka rasa, ba su da wani shaida, ƙarshe suka ce wai yana da mene? Yana da taɓin hankali. Ina shaida? Ba shaida. Da kansa shi Mubarak Bala ɗin ya ƙara maimaita abin da ya faɗa, ya kunyata su. To kun gani, Allah kenan. Allah ba a zalimin bawan shi ba ne, sai dai mutum ya zalunci kanshi, domin Allah ya ce daidai abin da ka aikata, daidai abin da za mu yanke ma hukunci da shi. Ba za mu ƙara ma ba, ba kuma za a rage ma ba, kuma ba za ka yi laifi yau ka ce za a ɗora mu wani ba, ko kai ka ce ai wannan babana ne, tunda ya laifi a ran tashar alƙiyama a dawo min da laifin shi. Ba a haka, kowa ta kansa yake yi. To don haka muna kira ga gwamnati, rashin hukunta mutane sa Najeriya ta lalace. Walau talaka, walau mai kuɗi, walau ɗan sarauta, walau alƙali, walau ɗan sanda, walau soja. Idan mutum ya laifi a hukunta shi, ba wani magana wai wane wane ne. Yanzu bari ba da misali, wanda ya kashe wannan yarinya Hanifa, har yanzu shiru kake ji fa, har yanzu shiru kake ji, har yanzu shiru. Ya kamata a ce tun yaushe an rataye wannan mutumin, domin yanzu kaga yanzu ya kashe Hanifa, manyan gwamnoni da shugabannin ƙasa da suwaye duk sun je, amma duk na banza har yanzu. Tun da me amfanin zuwan da suka yi? Ya kamata a ce yadda kuka je kuka wani waye da sauransu, a ce an yanke mai hukunci, mutum ya aikata laifi, amma zo ana ta wani jira. Jira me za a tsaya yi? Yarinya karama ba abin da ya mata, ba abin da ta mai, ya kama yarinyar mutane ya sassara ta, ya sa ta abu, ya je ya binne a bola. Da kanshi ya faɗa ga abin da ya mata. To idan ba a hukunta irin wa'annan mutanen, mutane ba za su ɗauki izina mutum ya ce yana jin tsoron aikata wani abu ba. Me yasa Allah Ubangiji yake ba mu labarin abin da ya faru da sauran mutanen baya, da kuma labarin annabawa, da irin wulakancin da wasu mutane suka masa, Allah ya wulaƙanta sai ya kama su? Me yasa Allah ya ba mu labarin kuma wuta da kuma aljanna? To ya kamata idan mutum ya laifi a Najeriya a hukunta shi, ko dan gidan uban wane ne. Mubarak Bala, to ka gani yanzu ko banza an wulaƙanta rayuwarka, ko banza an wulaƙanta rayuwarka yanzu, duk da dai ba a rataye kaɗan ba, amma yanzu shekara kusan shekara nawa zai a gidan yari? Shekara 24 kotu ta yanke mai hukunci. Na jinjina ma wannan kotun da ta yanke mai hukunci. Sannan kuma ina so zan yi bayani akan wani yaro, kun gan shi, kun wannan yaron yana nan a TikTok. Kama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yana zagin manzon Allah. Kama sunan Allah yake yana zagin Allah. Mutanenmu da ba su da hankali, ba su da hankali, har suke zuwa suna kallon abin da yake yi, har suke zuwa wai suna yin comment. So irin wannan yaran kamo su ya kamata a yi. Ya je ya kulle fuskar shi, ai akwai wanda suka san murya shi, a kamo shi. Kuma daga cikin yanayin Hausar da yake yi, ba Bahaushe ba ne ba. Ni mutane suna ban mamaki, idan ba za ka yi addini ba, kai addinin da ka za ka iya yi, kai iya naka, ba ka zo kuma kana zagin wani addini ba. Ka ce kai ba musulmi ba ne, to ina ruwanka da musuluncin mu? Ka ban mu mu yi addinin mu, mun ji eh kai ba musulmi ba ne ba. Idan kai kirista ne, kai addinin ka kai. Ko manzo Allah ya ce idan ba su faɗo muku ba, kada ku faɗa musu. Idan suka zauna da ku lafiya, kuma ku zauna da su lafiya. An ce ba a manzo Allah ya ce bai yadda wani ya je ya ɗauki wani abu ka je ka taɓa maƙocinka ba wanda ba musulmi ba. In dai ba wai sun faɗo muku kuna sallah su fito muku su zo, a'a. To kai me mu haɗin ka da addinin mu? Ka ce kai baka yarda da Allah ba, ka ce kai baka yarda da manzon Allah ba, ka zazzage mu, ka ci mutuncin mu. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, shugabanni, malamai, alƙalai, 'yan sanda, sojoji, mutanen gari, dan Allah, dan Annabi, a yi yanda za a kama wannan yaron a hukunta shi, a mai irin hukuncin da aka yanke ma Mubarak Bala. Wannan yaron yana nan a TikTok, zagin Allah yake, zagin manzon Allah yake. Ba zan iya kawo bidiyon shi nan ba, saboda idan na kawo bidiyon shi nan ma ni ma na yi laifi. Duk abin da aka ce an zagi Allah, an zagi manzon Allah, ba wai zagi a'a, kama sunan manzon Allah yake na zagi. Jama'a, dan Allah ku taimaka wannan yaron a kama shi, a hukunta shi, domin idan aka hukunta shi to wani ma da yake tunanin yin hakan ba zai yi ba. Amma hakan da yake yanzu wani ma zai gani shi ma ya je yi. Mutanen mu kuma ba hankali, kuna ta comment. Gwara ku tsaya imu imu ku ta zagin mu, ku zo kuna ni ku ta zagi na, ku rabu da shi ya je yi. Ranar da aka kama shi za ka wayi gari kama ka tsinci kanka irin yadda Mubarak Bala yanzu shekarar shi nawa, yanzu zai tafi kuma gidan yari shekara 20. Ai rataye kama ya kamata ai, rataye kai kamata ai wallahi. To jama'a, zan bar ku haka yauwa. Kuma wannan bidiyon ku share din shi, ko Allah zai sa ya zama izina ga sauran mutanen da suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A yi share din shi, duk wani wanda yake zagin manzon Allah, yake zagin Allah, yake zagin musulunci, to in Allah ya so ya yarda, abin da ya faru da wannan naka ma sai ya fi na Mubarak. Kuma wannan yaron in Allah ya so ya da kai ma sai an kama ka. Yawwa, Allah Ubangiji ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana san Alkur'ani mai girma. Allah Ubangiji ya sa muna cikin ceton da manzon Allah zai yi ranar tashin alkiyama. Allah ya tashe mu a cikin fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa wannan watan azumi da muke ciki, Allah ya sa muna cikin bayin da za a yanta a cikin wannan watan mai alfarma. Budget ɗin da za a yi a cikin wannan watan, ya Ubangiji ya sa da sunayenmu. Arziki da kuɗi da lafiya da za a raba, Allah ya sa da sunayenmu a ciki. Talauci da bala'i da masifa da za a raba, Allah sa ba sunanmu a ciki, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai an ji muku.